Masu kallo, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shirin Mata a Yau, inda har yanzu muke tattaunawa akan maudu'an da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda Arewa 24 ta ɗauki nauyin kawo muku. Har kullum ni ce Hafsa Abi Hamza, kuma tare da ni akwai
Halima Ben Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku.
Maudu'inmu na yau shine za mu duba akan rawan da kungiyoyi masu zaman kansu suke takawa akan wayar da kan mutane da kuma taimakon mutane ta fannin lafiyar ƙwaƙwalwa. Muhimmancin wannan maudu'i shine yasa muka gayyato Hajiya Rukayya Tofa, wanda take da Pathway Initiative, domin mu ji wani irin rawa nata ƙungiyar da kuma kungiyoyi irin nata suke takawa domin wayar da kan jama'a akan lafiyar ƙwaƙwalwa. Hajiya Rukayya, barkanki da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bayan ita
Ya, na gode ƙwarai. Na gode.
Bayan ita kuma na san kun ga bakinmu na musamman, wato audience mu, wanda insha Allah su ma za su tsunduma, suna dai nan amma kuma za su tsunduma a cikin shirin namu domin su dinga tofa nasu albarkacin bakin, kuma mu ji ra'ayoyinsu akan shi wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin Mata a Yau na wannan lokaci zai kasance. To, alhamdulillah. Wannan maudu'i, kamar yadda duk muka sani, abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin kin ga kamar yadda wasu doctors da muka yi magana da su a baya suka gaya mana cewa hasashe na bincike ya nuna wasu shekaru ma masu zuwa shi wannan ciwon lafiyar kwakwalwan zai zo ya ta'azzara ma har yafi wasu cututtukan da yanzu muke ganin su gagarumi ne. So kin ga tun yanzu muna yin kamar a ce self control ne, ko kuma in ce wani irin Yauwa, faɗakarwa kafin wannan lokacin.
Faɗakarwa.
Wayarwa.
Rigakafi muke ƙoƙarin mu yi.
Of course.
To, shi wannan lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma in ce abin da yake faruwa a cikin abin nan kwakwalwan mutane, akwai wasu abubuwan da sai su faru kai baka ma san ma wani abin zai yi tasiri sosai a cikin rayuwarka ba, ko kuma a cikin activity ɗinka. To, ni yanzu bari in fara shigo da ke cikin magana wannan ƙungiya da kuke da shi, domin mun yi hira da likitoci, mu a tunanin ma ai likitoci su ne waɗanda ya kamata mu dinga yawan kawowa. To kuma sai da aka yi bincike sai aka ga ai bayan ma likitoci, kungiyoyi masu zaman kansu ma suna taka muhimmiyar rawa ganin cewa an wayar da mutane akan wannan cuta. To, shin menene wannan ƙungiyar naki, kuma wani rawa ma kuke takawa?
Ta, masha Allah, sunan dai ƙungiyar mu Positive Pathways Initiative, which NGO ne da yake ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai akan disorders na ƙwaƙwalwa kamar su depression, anxiety, OCD da sauransu dai. Kuma muna ƙoƙarin yadda za mu tallafa wa masu wayannan cututtukan. Yawa, to an hakika dai ba a ɗauki lafiyar ƙwaƙwalwa sosai da muhimmanci ba sosai. A ko ina ma dai kika je a duniya, ba a bata wannan muhimmancin da kulawar yadda ya kamata a bata.
Kamar yadda ake
Yawa. To kuma in kuka duba, WHO ta ce ita kanta lafiya bata cika ba sai akwai physical da mental well-being gaba ɗaya. To kuma menene wannan ma mental well-being ɗin da ake magana a kai? Kin ga shi mental health yana magana akan yana ya involving psychological da emotional da kuma social well-being ɗin mutum. Wato yana taɓa yadda mutum yake tunanin shi, yadda yake ji a jikin shi, yadda yake mu'amala da mutane, yadda yake harkokin shi, da yadda ma yake kula da lafiyar kan shi ta jikin nashi. So in mutum bayi da lafiyar ƙwaƙwalwa, zai zama na bayi da nutsuwa, ba zai ji daɗin rayuwarsa ba, ba zai iya kulawa da kanshi ba, ba zai iya kuma kulawa da na ƙasa da shi ba, bare ma ya kawo wani ci gaba ga kanshi ko ga al'ummarsa, saboda bayi da wannan nutsuwar, ba zai ji daɗin rayuwar shi ba.
Yanzu da kika yi ma wannan magana, ko kisan akwai wasu abubuwa da za a yi maka misali wanda ta yi ma wanda ya yi bai ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Ni Hajiya, ya kike gani? Kisan akwai irin abin da kai sai ka koma yana damun ka, which in turn wannan abin zai kuma yi tasiri akan yadda kake ko tunani ko yadda kake ganin kanka ko wani abu. Me za ki fara tsokata mana akan
Kin gani inda na dan karkata.
duba da cewa ke ma Yawwa, aspect
shine kin ga ai duk wannan watan da ake ta magana, duk mun yi ta magana, amma akwai wani ɓangare da ba mu taba ba, shine gender based violence, wanda yana taka muhimmiyar rawa Wajen kawo ciwon damuwa ko kuma ciwon kwakwalwa.
Kuma ya fi tasiri ma ai.
Yana da tasiri sosai, saboda in aka ce gender based violence, ba wai ana nufin na mata kaɗai ba, har da na mazan.
Sosai kuwa, ƙwarai. Duka.
Za ki ga mata masu aure ko ba su da aure, muna mantawa cewan kyara, zagi, duka, tozartawa, ƙanƙastar da mutum, duk waɗannan sexual assault wanda ko fyaɗe, duk irin waɗannan, ko mace ai duk irin waɗannan, wanda ya fi yawa ne ga mata. Irin kin gane, in kika duba abin da WHO ta ce, ya ce ko a kowace mace uku ana samun mace ɗaya da take samun wannan matsalolin da wanda na lissafa yanzu. To idan muna duba mental health, kin ga duk matar, zan tsaya kan mace ne, wanda na maza akwai, amma dai bai cika yau bai cika ba, amma ke kyayi. Kin ga na mace akwai fitinannun matan, amma ba zan ke kya dubo fitinannun mata wanda ai in muna cewa maza suna dukan matan, suna zagi, suna duka, suna kaza, akwai matan ma ai da suke wa mazan.
Haka ne.
Akwai.
Amma da ike shi namiji yana da kunya ya fito ya ce wallahi yau matata ta tsare ni a gida, ko ta dake ni, ko ta hana ni fitowa.
Sosai ma.
Amma mu mata muna wannan magana. Saboda haka shi wannan gender based violence din ba ƙaramin tasiri yake ba akan ciwon kwakwalwa.
Sosai kuwa, Sosai
Kin ga musamman idan ana samun wannan gender based violence din, maganin ciwon kwakwalwar ma sai an yi da gaske.
Haka ne.
Sai an yi da gaske, ba kamar sauran ba da amma aka fafaɗa likitoci suka gaya mana. Shi wannan din sai an yi da gaske, saboda ba ƙaramin negative effect yake da shi akan ma curing din mutanen ba zuwa asibiti. Saboda kin ga yanzu misali, in ka wayi gari, Allah ya sauke, a ce mai gida na duka na.
Allah ya kiyaye.
Ko ai shi ne shi sa nace Allah ya kiyaye.
Allah ya
Ba ma ji ba hajiya, ba ma gani ba.
To idan na samu ciwon damuwa, idan aka zo aka yi wannan dukan ko wannan zagin, akwai flashback da kin fara ɗaukan ma abin, sai in tuna ce ran nan fa ce mun yi kaza, wannan tuno bayan.
Trauma ke.
Trauma ɗin nan da flashback da ake samu.
To To wato Anti Halima, kin ga duk maganganun nan da kika yi, kin ga akwai wani dan fanni guda ɗaya da muka taɓo da muka ce akan is gender based violence. Kin ga kake manta, idan ana maganan batun ciwon kwakwalwa, ana magana ne akan yawanci an fi mai da hankali akan mata.
Sosai.
Domin me? Saboda mu mata muna da rauni, kuma an fi dama expecting ɗinmu mu fito mu ce muna da damuwa. Shi da To idan kika zauna kika yi duba ta fuskar zamantakewa, shi namiji tun lokacin da yake tasowa a gida zaki ga ana cewa kai rago ne, kai ba namiji bane ba, ko aike ne zaki ga an ce je ki, je kai, je ki.
An fi mana ma.
Kuma wannan is okay, wanda za a riƙa ce maka ka kula da yan uwanka, ka kula da kanwarka, dama wannan nauyi ne a kanka. To amma mai duba ta fuskar zamantakewa, akwai fannoni da dama da maza suke samun wannan shi mental health ɗin. Na ɗaya, mata ki ke ba su amma ba wasu ba. Mu yi duba ta fuskan zamantakewan auratayya. Na farko, suna samun wannan challenges ɗin idan aka ce sun samu karayar arziki. Na biyu, idan aka ce namiji zai ƙara aure. Na uku, idan aka ce ya haɗa matar shi da maman shi da family ɗin shi waje ɗaya. Na huɗu, idan aka ce ya samu problem a wurin aikinsa. To waɗannan a cikin abu guda hudun nan, a cikin kan maza kaso 10 za ki samu akwai namiji guda ɗaya da yake facing ɗin wannan problem ɗin, amma ba zai iya fitowa ya zo ya faɗa ba. So which is wannan babban violence ne wanda maza ke fuskanta, amma muna ƙoƙarin mu riƙa silencing ɗin shi saboda wannan ya shafi al'adarmu.
Nuna ai ba komai bane, tunda kai namiji ne. Ka jure.
Kin gane, ya shafi al'adarmu.
Inda na so ma ki taɓo ɗin, wanda macen take tsare shi.
To masu kallo, yadda muke ilmantuwa akan wannan tattaunawa, da fatan kuma kuna yi cikin shirin Mata a Yau. Yanzu mu dan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muke tattaunawa akan wayar da kan al'umma akan lafiyar kwakwalwa. Kuma muna tare da Rukayya Tofa, wanda kungiyanta da kuma kungiyoyi irin nata suka ɗauki wannan abu, suka yi gangami, suke ƙoƙarin su ma wayar da kan al'umma akan lafiyar kwakwalwa. Kafin mu tafi hutun Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na yi magana da Hajiya ta magana, akwai mazan da su ma Za a musu cin zarafin da zai kai ga su samu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
ake tsarewa.
Na ce to bari muka dawo sai mu ji ta bakin ki, ko a cikin mutanen da kuke gani, kuma a cikin mutanen da kuke taimakawa, kuma kuke ƙoƙarin faɗakar da su da wayar da kansu, in akwai wanda ya taɓa kawo miki irin wannan kuka ko kuma wani abu ma makamancin haka.
Gaskiya babu. Babu. Kin san irin wannan cases ɗin, they are very sensitive cases, wanda ba kuma kowane namijin ne zai ga zai zo ya fito da kan Yawa ya ce zai faɗa irin wannan abin ba.
Baki ƙirji.
Amma dai akasarin abin nan ya fi shafan mata da yara, yara mata. Kuma ko a in kika duba ma inda ya ake tani ya ya nuna, za ki ga 33% of women from age 15 zuwa 49 abin ya fi samun su. Kuma 50% ɗinsu suna samun wannan cases na mental disorders saboda wannan violence ɗin da suka samu. Kamar yadda Hajiya take faɗa, ba wai kawai zance ne na a duki mutum ba, hatta irin a ringa threatening ɗinka, a ringa za a yi maka kaza, ana tsorata ka, baka da sukuni, kana ganin koyaushe ido yana monitoring ɗinka. Sannan a ringa zagin ka, ana gaya maka kalamai da za su saukar da ka, ji baka da wata kima da irin wannan.
Baka da
So sai kiga matan sun taso suna da depression ko post traumatic disorder, ko kiga ma suna tunanin su suicide, da kuma anxiety da phobia da duk irin wannan abubuwan. Za ki ga mata da 'yan mata suna yawan samu, musamman mu a ƙasar nan tun a North East, tun da kin ga akwai wannan insurgency da yara da 'yan mata sun zama displaced saboda conflict ɗin da aka samu da wannan crisis da aka samu. Wa'yansu an kai su ina ake cewa
IDP.
Yau IDP. So kin san wannan
Shi kanshi zaman IDP din ma
zaman ma is quite me zan ce ne, traumatic zan ce.
Kuna zuwa irin wannan wuraren kuna musu magana kenan?
Gaskiya ban taba zuwa wurin IDPs ba, tunda abu ne A nesa, eh.
a nesa.
Amma dai muna yawan zuwa rehabilitation centers, muna zuwa cikin unguwanni, muna zaunar da mata, muna wayar musu da kai, musamman akan yara ma da ba a kai su asibiti, ko kuma kiga an jibge mutum dan bayi da lafiya, yana da cuta ta ƙwaƙwalwa, sai aga kamar bayi da wani amfani.
Gaskiya ne.
Kuma amma su abin da suke faɗa, ba wai ba sa son kai shi asibitin, ko an kai shi ma akwai follow up. Kin san harka ta ƙwaƙwalwa Sai da follow up, kuma rashin kuɗi, poverty, da shi yake hana su irin wannan abubuwan.
Ta ƙwaƙwalwa. Da ni magana da su kafin, ban san ko akwai wanda zai dan tsokata wani abu ba da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Sai na alamun kamar ita Aisha bata yarda da cewa akwai mazan da ake musu wani abin ba.
Kwarai da gaske.
To kuma cikin ikon Allah muna tafiya, akwai kuma wani wanda a cikin abin nan mu baki mu na musamman ya ce shi ya taɓa Yawwa.
Gaskiya. Shi ga ne ma ba jiyau ba ko?
To, so ni ban san ko maybe wanda ya faɗi wannan, ko zaka dan iya dan mana wani ƙarin haske, ko ka dan tofa wani albarkacin bakin ka domin mu gane, kuma masu kallon mu ma san cewa really fa ba wai mata kaɗai ake cin zarafin su ba, ko kuma ake musu abin da za su shiga cikin wani hali na damuwa. Maza ma suna shiga, kawai ta yi wasu ba sa magana.
Shi yasa aka ce mishi gender ai. In an ce gender, zai iya zama mace ce ko namiji, yarinya ce ko yaro ne, ko budurwa ce ko saurayi.
Ko namiji, haka ne.
Shi yasa aka sa gender din.
To bismillah, sai ka fara ko da sunanka, sannan sai ka tofa mana albarkacin bakinka.
Wa alaikum salam.
Musa. Kamar yadda aka fara tattaunawa akan maganar gender based violence, da yawa suna referring ɗin abun to mata. So yana faruwa da maza, saboda ni na gani da idona, akwai magidancin da almost 40 something ma. So dama normally mun san bashi da control akan ma 'ya'yan, matar ke da control, amma ba mu da masaniyar hatta kai da tana iya yi masa wani abu. So akwai wani lokaci irin bayan sallar magariba ma, sai gashi ya fito da gudu, muna zaune, me yake faruwa? Mai jikinsa dukan ma kake ce Kan ma kice jos da hannu, akwai abin da ta doka mai tun daga shi
Kuka yi tara-tara. Aka yi maza aka
Ko belt haka.
shaida a jiki.
Ko wani a wannan serious abin da gaskiya.
Ya fito. So, babban abin da ya ba shi ne first time da muka gani, amma bayan abin ya faru da muke jin views daga wasu mata da suke neighboring wurin, suka ce ai ya sha faruwa ma.
Serious.
Normally in yayi ba daidai ba, ko kuma ta ce ga yanda 'ya'yanta za su yi, ya ce ga yanda yake so, So in suka samu wannan crisis din, in ya kai ga musayar yawu, irin wannan abin yana faruwa.
Mun gode ƙwarai.
To ban sani ba, wani irin ƙorafe-ƙorafe ne aka fi kawowa?
Wato ban san
Ƙorafe-ƙorafe, musamman ma mu da yake muna da network na NGOs, in za ki ga an zauna a yi meetings, za ki ga wanda specifically they deal with gender based violence, za ki ji suna maganganu wanda abin wallahi ba daɗi dai, musamman akan ma yara mata, wanda za ki ga family members suna molesting ɗinsu, suna masa abubuwa.
Har da maza ma ai yanzu.
Yawa, har mazan ma, har mazan ma an fi kawo irin wannan issues ɗin.
Yara maza.
Matsalolin.
Gaskiya ana yawan wannan cin zarafin da ita wannan ɓangaren, wanda gaskiya abubuwa ne dai da babu daɗi a ciki.
To wato ranke daɗe baƙuwar mu. Yanzu misali akwai mutane da yawa da suke kawo muku wa'annan ƙorafe-ƙorafen. Ta ya kuke sanin cewa mutum yana da wannan damuwar da ya kawo muku?
Su depression
Yanayin yadda kullum kuna yawan mu'amala da su ne da kullum ne yake sa kuke ganewa, ko kuma dai kuna ganewa idan mutum ya kawo muku wannan koken?
Muna gane kamar me fa?
Kamar mutum ya kawo muku koken cewa yana da damuwa, ya ake ku gane cewa yana da wannan damuwar?
Ku gane su depression ɗin da sauransu.
Ko kuma ma menene makasudin?
Zumi yasa irin wannan ba abu ne za ka yi kai tsaye ba, kuma abu ne da ya kamata ka yi linking mutum da doctor, psychiatrist ma.
Sai kun yi bincike kenan.
Kin gane, ya ga psychiatrist. Ba ma abu haka da ka. Though a cikin team ɗin mu akwai psychiatrist ɗin, akwai psychotherapist, akwai ma counselors. Kin gane, nan da ƙungiyar tamu ba wani ƙarfi ta yi can da yawa ba, tunda ba irin ba mu daɗe can sosai da kafa ta, so muna yin abu
Da young
Insha
daidai yadda, musamman ma dai akan wayarwa ne. Amma abin da muka ga ya fuskanci sai asibiti, ya kamata likita ya gani, nan muke directing mutum ya je ya samu likita, ya zaunar da shi, ya gaya masa duk wani matsalolin shi. Shi ya haka muke yi.
Yanzu kin ga irin cin zarafin da ake wa mata, ko da ƙananan yara ko 'yan mata, tunda dole ma bayan matan aure na tsakanin ma'aurata akwai na 'yan mata, ko a cikin gida ko a waje, da kuma ba sa iya fitowa su faɗa, suna jin wannan nauyin ko kunya ko wani abu. To a naku experience ɗin da exposure ɗin, menene kuka gano a matsayin dalilin da ya sa mata ma musamman suke ɓoyewa idan irin wani abin yana faruwa da su?
Saboda stigma. Abin da Bahaushe yake cewa kamar abin kunya ne ko abin a kyari mutum ko a kyame shi. Mutum yana tsoron ya fito fili ya faɗa, a zo a ce za a ɗauki mutum, irin za a yi isolating nashi, ko a ringa tunanin in mace ce ko ba ma lallai ta samu miji ba, tsoron wannan, ko kuma a zo a ta a unguwa ana tsokanar ka, ana gulmar ka, ana waye waye, shi yasa mutane ba sa son. Dan akwai irin wannan cases din wallahi. Akwai kuma ma wani case da na taba ji ma, wanda shi sometimes they keep quiet saboda kamar yadda na faɗa, poverty din. Sannan kuma sometimes in sun gama, in mutum zai shutting din su up, ya ba da kuɗi, family din kuɗi fa, dan a shiru da magana.
Eh, dama ana samu. Ana samu.
Ana samun irin wannan cases din.
To yaya kuke yi, kuna wayarwa da mutane kai ne don su gane cewan, kamar yanzu da kika yi maganar stigma, ko shine abin nan, idan ana wannan stigma din, wato shine me ma muka ce mishi da Hausa?
Kyama.
Kyama, wannan kyaman da kyara.
Da kyara.
To ƙungiyar ku wani irin matakai take ɗauka na wayar da kan jama'a? Kamar da yanzu wannan shirin da muke yana ɗaya daga cikin irin abin da mu Arewa 24 ta ɗauki nauyi ta ga cewa an wayarwa da mutane kai su san ciwon damuwa ko ciwon ƙwaƙwalwa abu ne, ciwo ne kamar diabetes, ciwon kaza.
Sosai.
To tun da ku ƙungiya ce, kuna aiki sosai, ku ya kuke naku wayar da kan?
Mu namu wayar da kan, muna yin misali seminars, a kirawo likitoci, duk su Dr. Asma'u nan, mukan gayyato su su zo su bayar da parents da teachers hankali kansu akan emotional and psychological well-being na yara da adolescents, saboda wayansu cututtukan tun daga ƙananu suke ke tasowa, kuma sometimes iyayen ma ba sa ganewa.
Ƙananu yaro ke developing Na sa gane.
Kin gane? Ko kuma sometimes they fail to accept ma cewa eh, dan yana da shi ma, bari su kai shi asibiti.
Akwai denial.
Yawa.
Akwai denial.
To so zaki ga the teachers din sometimes suna, in aka koya musu ga fa symptoms din wa'annan cututtuka, ga me, su ma suna ganowa, za su zo su gaya wa principal, ai fa wannan yaron abubuwan da ke da not normal, ya kamata a kira iyayen shi da sauransu.
A san matakin da za a ɗauka. To,
So muna wannan abun. Sannan kuma Sometimes bullying da molestation da harsh words dai, sannan kuma da kuma mental illness ma na caregiver yana iya kawo yara su samu wannan taɓin hankalin. So don muna wayarwa da mutane kai akan cewa su daina irin wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne.
Kai yanzu da kuke zancen wannan gender violence din, yara da ake abubuwa a gaban su, ko baba ya yi wa mama duka, sorry, bari in karasa da Allah, yana kawo musu insomnia, yana kawo musu depression, yana kawo musu anxiety Da sauransu dai.
To, Muna aiki ne da lokaci, kar katse ki. In muka dawo, to masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa kamar yadda mu da kuma bakinmu na musamman suke ilmantuwa. In Allah da muka dawo bayan takaitaccen lokaci, su ma za mu ɗan ji daga bakin sun akwai masu tambaya ko kuma wanda za su ƙara tofa albarkacin bakin su. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To bakinmu na musamman, in akwai wanda zai tofa albarkacin bakin shi ko kuma zai gaya mana wani abu da shi ma ya taɓa samun shi ko kuma ya taɓa fuskanta ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne.
To bismillah, suna sai kuma.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sunana Bashir Kabiru Abubakar, wanda aka fi sani da Kabash.
Na to Kabash.
Ye Babana sani.
To a dangane da akwai kafin a tafi hutu, akwai magana da ake akan ana samun maza waɗanda su ma matan suke musguna musu.
Ke cin zarafin.
Haka ne.
To wannan gaskiya na ɗan samu labarai da yawa na irin mazajen da suke da ƙorafe-ƙorafe, wanda ba wai lalle ya kai ga duka ba, amma shi ma cin zarafi ne gare shi. Tunda akwai mutumin da na taɓa ji ya gaya, ake cewa ya gaya abokinsa, makocinsa kenan, cewa ko yanzu ya mutu, to shi ya mutu ne da bakin cikin matarsa ta hana shi ƙara aure.
Au.
To fa ku da ma
Ai
Dama abin da
ɗaya daga cikin cin zarafin su baya wuce wannan.
dama sai na faɗa. Ba sai na faɗa.
Baya wuce wannan.
Dama wallahi ta
Su baya wuce wannan.
Wannan ai hakkinsa ne, huruminsa ne.
Yes.
Amma saboda tasirin matar ya fi nasa, yanzu gashi ta bar shi zai tafi da damuwa, wanda shi ma ciwo ne wanda ya taɓa kwalwa, tunda har ya kai ya samu makwabci yana ga masa zai mutu da abu.
Ya bar wahayi.
To saboda haka in dawo kan bakonmu,
This is
To.
wani shiri kuke da shi akan mazaje waɗanda ba sa iya fitowa su bayyana damuwarsu? Wani irin kira za ku yi akan matan a wayar da su su gane cewa wannan fa zai iya affecting rayuwar 'ya'yansu gaba ɗaya da kuma familin ma gaba ɗaya?
Gaskiya ne.
Lahira ma wannan.
Gaskiya. Mun gode ka bashi. To.
To bismillah malama, bayan kin tauna ni ma ina so in bashi amsa wannan tambayan.
Bari mu ji daga Rukayya.
Gaskiya.
To ni dai a tunani na wannan magana ce ta kamar ko a shigo da malamai ma ciki.
To.
Banda counselors, a zauna, kamata yi da ita da shi din su ga wani counselor misali, ko a under NGO ɗin ne ma, tunda akwai counselors, a gansu ya zauna su tattauna tare don ya ji kowa ta bakin shi.
Ta bakin shi.
Ko ba haka ba, saboda ba za ka zama judge akan mutum ɗaya ba, maybe ita ma akwai nata dalilan da ba ta son ya ƙara auren.
Haka ne.
Sanda wani in ba zai iya ɗaukan bai da ƙarfin da maybe ita da ƙyar ma yake riƙe ta in the first place.
Ɗawainiya ba.
Ka gani 'ya'yan ma da ƙyar yake riƙe su, kuma at the same time yana tunanin ya ƙaro wani auren.
Kuma ya ce zai ƙara. To amma kin san ni kuma ina son zan yi duba ne akan mazan da suke da ƙarfin suke son ƙara kuma aka hana su.
A to wannan shi ma yana ina zuwa.
Tunda ai ita ma Tunda ita ma ai a tsaya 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 tsaya, an ta Halima kan ku binne ni tun ba dakata dakata dakata, maganan da yayi Hafsa, dakata, wannan lokacin ko wallahi sai kin yi haƙuri.
Tsaya, Ai, zan miki wani tambaya kafin ki bada ansa. Ai ina so in ji abin da yasa kike so ki wannan magana.
Tambaya za ta
To.
Shin yana da tasiri da lafiyar ƙwaƙwalwa? Kin san kanmu ba.
Yana da shi, of course yana da shi, wato abinda of course yes, yana da shi, because abinda mata suka kasa ganewa, idan mijinki ya samu mental health, wa ya samu?
To,
Ke kika samu, 'ya'yanki suka samu.
Kuma ta samu fa, ita ta samu ta
Misali of course yes, ba an ta Halima, ai ta ba zai shafe ta ba tun da aure zai kara ta hana shi. Abin da mata muka kasa ganewa shine idan muka ce za mu yi fito na fito da abin da Allah ya ce, wala muna cikin wahala. Because Because Allah ya riga da ya ce miki mijinki nan idan yana da hali, malama, mu bar maganan wanda bai da hali, kin gama blending din shi tuntuni.
Ya kamata ta hana ta.
Idan yana da hali, ki yi haƙuri ki bar shi yayi. Misali, ba fata nake yi ba, idan kika hana shi, zai je ya fara yi a waje. Kin fi so ya je a waje da ya kawo miki ita cikin gida?
Akwai banzayen abokanaye wanda misali yanzu ya mentioning cewa ya je ya samu makocin shi, idan ya samu banzan makoci ce masa zai haɗu, ai akwai wasu yan talla wuri kaza kaza zaka bayar ka je kai kaza, ko akwai kaza kaza ka je zaka yi kaza.
Wanda kuma wannan akwai illa.
Kin gane?
Yana da illa gaskiya.
So mata ya kamata su gane, idan mijinki yana da hali ya ƙara, idan ba shi da hali
Ba ma ruwanta.
Mun gode, a'a, Hajiya.
fuskanci juna.
A'a, Allah ba.
Wannan shine magana. A idan yana da hali ya ƙara, in ba shi da shi ya bari.
Ai ba ruwanta.
Shine magana.
In dai zai da only lokacin da ya kamata ta tashi tsaye idan ba shi da halin ciyarwa ya ce zai kara, to duk wannan ka sai da ƙarfin ta ya kare.
That's it. Magana. Shine magana.
Amma yana da hali, ba hurumin ta ba ne ta ce ba zai aure ba.
Mata, wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi.
To, yanzu dai mun gama kashe wannan
Gaskiya. Wannan shine
Boss ɗin.
abin nan inda Yawwa, da babanki ya fito da shi.
Babana ya fito da shi.
To yanzu kuma sai mu fara magana akan, to kafin mu ci gaba, amma a gurguje, ga wani mai gilashi can, ko za a bashi. To mu fara da ke. To bismillah. Suna sai kuma da Tofa albarkacin baki.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu Idris Datti.
To.
So ni gaskiya ba tambaya zan yi ba, kamar ina so a ƙara wayar da kai ga iyaye. Saboda gaskiya depression ba iya matan aure ne suke samu ba, har 'yan mata. Musamman 'yan matan da suka kai stage ɗin aure ba su yi aure da wuri ba. So iyaye sukan iya ɗora wa 'yan mata wani ɗawainiyar da ba zai iya ba. Yanzu za ki ga mama a ce budurwa irin ta tasa ba ta yi aure ba, za ki ga iyaye wasu responsibilities ɗin da ya kamata ma a lokacin ya kamata a mata.
Kamar mai misali guda ɗaya.
Sai ki ga Kamar irin harka ta kyalkyali ko irin siyan takalmi ko jaka, za ki ga da dama a society 'yan mata da kan suke wasu. Kuma iyayen wasu gaskiya suna da yadda za su yi.
Gaskiya ne.
Suna da yadda za ki, amma sai ki ga saboda kin girma ko suna ganin baki aure ba, sai ki ana cewa ba ta ke ba ake ba, ta kannan ki ake, wanda ke kuma a lokacin kike buƙatar wannan abin, saboda wannan rashin sa zai iya sa ki fada ga halaka.
Kulawa.
So za kuma ki za ki ga cewa yarinya idan irin tana ganin friends ɗinta suna yi, bata samu wannan ba, to sai abin ya ringa damunta.
To, mun gode. Ita ma za ta so ta yi.
Gaskiya ne.
Sai ya ringa damunta.
Mun gode, Bari mu ji shi ma, kai ma dai a gurguje.
Ai ban karasa ba.
Kisa aiki muke yi da lokaci. Aiki muke yi da lokaci.
Ba ƙarasa a ɗan daƙiƙa.
Za ki ga abin irin yana damun irin yan mata, ki ga irin sun shiga damuwa, wata ki ga irin abubuwa, sai ki ga depression, sai ki ga ta fara shiga yanayi, sai ki ganta a gida shiru shiru.
Anya ta ƙara samuwa.
Kanta ne wannan babban
Iyaye su kuma ba su jin ƴaƴansu a jiki, suna jin meye damuwarsu.
Kin san muna aiki da lokaci. Muna amfani da lokaci.
To, assalamu alaikum. Sunana Malam Buhari Abubakar, ina aiki da ƙungiya mai zaman kanta a nan Najeriya, ko a Kano. So an yi maganganu da yawa akan abin da ya shafi issue na mental health da yake da alaka da gender based violence. As a experience, na yi aiki shekara kusan 8 akan wannan layin. So akwai case ɗin da muka taɓa handling wanda babanta ne ke jefa ta cikin hali na trauma ko kuma depression. An wa jikarsa fyaɗe, babanta kuma mijinta ya sake ta, dama tana gidan uban, uban kuma ya kori ita wannan jikar, kuma ya kori yar. In ta zo office mu kun tana yin kuka cewar babanta ya kore ta. We even call baban ya zo. So shi ma yana cewar shi wannan matsalar ta mahaifin yarinyar ne, shi ba zai iya interfering a ciki ba. So za ki ga cewar a ƙarshe ta ma bar gari dai, ba san take ba yanzu a inda nake gaya muku, ba a san inda take ba. So za ki ga cewar iyaye ko kuma community ba sa yin aikin da ya dace, musamman an je gurin da ake tantance case na fyaɗe, ana buƙatar mental therapist su rinka bawa iyayen shawarwari da kuma ita yarinyar da aka wa wannan cin zarafin tun tana shekara 6 yake amfani da shi step father ɗinta up to 9 years, tun da hannu har ya zo na amfani da gaban shi. So abin ya zama very wasu yarinya tana da shekara 9 amma tana sha'awar namiji. So kuma an kasa gano yadda za a iya kamo bakin zaren. So kuma ana buƙatar irin wannan ƙungiyoyin da suke wayar da kai akan issue na mental health su ci gaba da shiga irin wannan a cikin wannan abubuwan.
Cikin al'amuran.
Kuma maza suna fuskantar irin wannan kalubalen. Dan na san da ake duka, ake koro shi waje, shi kan shi yanzu ya samu wani personal problems wanda zaki ga kamar ya haukace. Amma kuma matar shi tana gida, tana da ɗan shagonta da waye, tana cin zarafin shi yadda ya kamata.
Eh, to ai shi ne ko?
Mun gode.
So akwai abubuwa da yawa dai. Thank you.
Gaskiya.
Mun gode.
Mun gode.
To, Rukayya, sai ki ɗan yi ƙarin haske.
This is
Ita ta yi magana akan wa'anda in suka kai munzili ba su sami mijin aure ba, sai kuma a gida mai kuma a ja su a jiki, a ɗan yi comfort ɗinsu, sai a ƙara musu, a mai da su kamar from frying pan to fire.
Kamar saniyar ware.
Kamar daga farkon bayani kamata
Gaskiya ya kamata a ce iyaye su san nauyin da Allah ya dora musu, ko ba haka ba? Duk wa'annan, ni a tunanina, ko da ma mace ta yi aure, kamata a ce still kana ba ta kulawa.
As a father, kada kai tunanin wai Allah ya ɗauke maka wannan nauyin. Kin gane? Saboda wallahi mata da yawa kam suna kasancewa a cikin wannan matsalar. Ni na sani ana faɗawa depression ɗin. So ya kamata iyaye su san duties ɗinsu, kuma su ringa jin 'ya'yansu a jiki, a samu wannan bond ɗin. Saboda matsalar ma shine da yawa mata wallahi ba su da wannan shakuwar da iyayensu da zaka iya ma fitowa ka gaya wa iyayenka matsala.
Shaƙuwa
Na akwai wani conference da na je, wallahi ta mata da proudly ta tashi ta ce wai ita tana da 'ya'ya shida ta aurar da su, amma wallahi wai ita duk wanda ya kawo mata wai zancen mijinsa ba za ma ta saurare shi ba. Ita gan take ma abu ne da ya dace.
Da ya dace.
To akwai wannan mentality ɗin ta Hausawa.
Akwai.
Kin gane, za ki ga ba a ba da wannan abun, kuma yana kawo matsala sosai.
Gaskiya kin taɓo wani fanni, mai matuƙar muhimmanci.
Yana kawo matsala saboda abu zai ta damun ka a ciki, kuma in ya zama zai zama long term abu.
To masu kallo, yadda muke ilmantuwa akan wannan tattaunawa, da fatan kuma kuna yi cikin shirin Mata a Yau. Yanzu mu dan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Hajiya, kafin mu tafi hutu, Rukayya ta yi magana akan iyaye, har ta yi ba da wani misali yawa. To shi ne ko za ki dan mana ƙarin haske.
Zan ɗora ɗan kaɗan a kai, sannan kuma sai in yi magana akan gwamnati da kuma community da muka taso da sarakunanmu. A gaskiya akwai yara da yawa ko mata da yawa wanda aka yi musu aure din an uba ya ɗauki hannunsa. Kamar mu lokacin da muke tasowa, ke ma na san haka.
An tali wannan mace ta ce ta tashi ta yi magana fa. Ba na ma namiji ba fa.
Ni har a'a, na sani. Ni har mahaifina ya rasu, harkar gidana da harkata tana kansa, tana idansa, bai bari ba.
Tana
To akwai wata mace da na taba zama da ita, da aka ce wata ta ce ana maganar gender based violence, wani conference muka yi a Abuja. Shine sai ta tashi ita ma ta ce tana kuka tana faɗa, sai wata ce ta, "Ah, wannan ai ba matsala ba ce."
A ganin ta ko?
Na ce ba matsala ba ce.
Kuma zai iya.
Miji da safe ya rangada miki duka, da rana da keki, da daddare da keki, ki ce ba matsala ba ce.
Kai.
Na ce to ki gayan matsala in dai wannan ba matsala ba ce.
Ta zama-
Kuma ita ɗaya daga cikin matsalar da take samu, a yi min haƙuri zan faɗi wannan, ta ce ita baya taɓa bata kwanciyar hankali, kullum cikin tozarti da zafi, amma idan dare i kuma ya matsa mata. Mu mata shi yasa ake cewa mu ne makiyan kanmu. Idan mace za ta tashi a taro, mace ta ce akwai dukan safe, na rana, na dare, amma ta ce wai ba wani abu bane, to muna cikin matsala.
kamar abinci,
Gaskiya.
Shine yi linking din maganar da zan yi, lallai gwamnati sai ta shigo ciki. Yanzu sanda muke tasowa mu muna yara, duk wani abu gwamnati ta ba mai unguwa muhimmanci, hakimi da dagatai duk suna da mahimmanci a rayuwar mutanen da ike unguwanninsu da kwamitinsu da ƙauyukansu. Sarki yana da iko akan duk waɗannan mutanen da na yi. Amma yanzu mai unguwa bai isa abu ya faru a unguwarsa ya yi magana ba, sai kin ji maganar ta yaɗu, sai an nemi a canja wa maganar manufa. Saboda haka wannan goyon bayan da ake samu daga masu unguwanni na tsawatawa iyaye, na tsawatawa mutanen unguwa akan ko duka ko kuma yadda za a taimaka masu ciwon damuwa, ciwon ƙwaƙwalwa, da masu unguwanni su suke. To kin ga ko yanzu sai an dawo da shi wannan reorientation din da ake magana, sai an shigo da malamai, sai malamai sun shigo, sai sarakuna sun shigo, sai kuma manyan unguwa wanda ake jin maganar su sai sun shigo.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi ko muna so ko ba ma so, sai an shigo da mata ciki.
Gaskiya ne wannan magana.
Saboda ba ki sa mace ba, mace ta san ciwon mace.
Haka ne.
So idan kika tara duka waɗannan, in kika ce kika bar su, to akwai waɗanda za su cije su ce a'a, ai baya ma faruwa.
Kin ga kamar mu muna zuwa har makarantu ma muna a yi educating yara, musamman yan colleges, tunda su ne suke da hankalin da za su gane me kake magana akan mental health. Muna shiga makarantu muna wayar masu da kai.
Sannan kuma kamar yadda na faɗa, muna zuwa unguwanni. To amma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine a samu kamar da Ministry of Health da National Orientation Agency su collaborating, a ringa shiga wuri-wuri, ƙauyuka, saboda mu akwai abubuwan da muke sani da yawa, amma ba mu da wannan ƙarfin ne.
Agency, ƙwarai.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da yawa da muke sani.
Ba ku taɓa yunƙurin kamar ku yi haɗaka ba da gwamnatin?
Mun kakkai letters na collaboration da me, to kisan harkar gwamnati.
Haka ne.
In fact, mu sai muka zauna ma muka duba ni ma wata matsala ne again akan mental health ne, saboda abu ne da zaki ga ma ba a damu da shi sosai ba.
Ba a damu da shi ba.
Wallahi sai muka ga cewar ba ma mu da, as of last year, an fi shekara, kusan shekara 30 ana ƙoƙarin gwamnati ta sa hannu akan mental health laws a samu a ƙasar, babu. Tun Lunacy Act, tun lokacin colonialism ai suka yi nasu act ɗin da shi ake ta amfani wurin 1958.
Har yanzu.
Ko ana duk gwamnatin da ta zo za a je a ce da Allah ta sa hannu, an yi bill, an yi waye, ba su yi ba.
Ba su yi ba.
So sai last year mu namu organization din sai muka ce to bari mu fito da namu mental health laws na Kano. Muka zauna muka yi drafting, muka samu ta India, muka ɗauko, muka ga Lagos suna da, kisan Lagos akwai mai da hankali.
Eh, sosai.
Muka haɗa, sai muka ga da yake na Indian is quite comprehensive, akwai abubuwan da babu a na Lagos inda na ga ya kamata a haɗa da su, muka cicciro. Akwai prison psychiatry, inda akwai masu taɓin ƙwaƙwalwa sosai a cikin prison ɗin nan da ba a san ma me suke ciki ba, da ya kamata a kafa kwamiti da zai ringa zuwa ana dudduba su ma mental health facilities ɗin da muke da ya kamata a ci ana bincike akan su me ake yi, kin gane?
Eh, prison ne ma ke sa su ma.
So sai muka yi drafting wannan, muka je aka samu speaker, aka ce aka yi masa bayani, ya welcoming ɗinmu. Muka yi ƙoƙarin a sponsoring abin, muna ta wannan, to Allah dai bai yi sun sa shi a wannan ɗin ba ki samu.
Ai ni ina ga
To abin da nake son in ci gaba da faɗa, ana cikin haka kuma wallahi this year, farkon shekarar nan kai, sai former president sai ya sa hannu a dokar wacce ake ta ƙoƙarin almost 3 decades a sa, sai ya sa hannu a kai. To alhamdulillah.
Za ki mana bayani akan dokar.
To shine yanzu muke ƙoƙarin a domesticating ɗinta.
Eh,
To yanzu abin da muke ƙoƙari kenan ƙungiyar mu a kai.
Me dokan ya kunsa?
Kunsa akan human rights, I mean fundamental rights ɗin su masu wannan, their right to education. Kada misali suna da right in samu education da duk wani job da ya kamata, duk wani physical and mental, me zan ce ne?
Mata,
Kulawa.
Eh, kulawa ya kamata duk su samu. Sannan kada a hana su harkar, kamar yanzu mutum in yana gidan haya a ce za a sallame shi saboda an gano da ya samun wani mental problem, ko a yanzu yana da, inda har yana zuwa asibiti yana neman treatment, a rabu da shi. Sannan kuma ma'aikaci ma ba a yi da a sallame shi ba idan wannan abun. Kin duk dai irin wa'annan abubuwan an tattaɓo su.
Ni ina Ta yi maybe waɗanda ba sa son a tsaya tsaye akan wani abu. To bari mun dawo daga hutu na karasa bayani na. Masu kallo, ku dakace mu, za mu ƙara ɗauka wani hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tattaunawa akan wayar da kai da ƙungiyoyi masu zaman kansu suke yi ga al'umma akan lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda kuma Arewa 24 ta ɗauki nata nauyin ta musamman domin ganin cewa ta ba wa al'umma wannan gudunmawa mai matuƙar muhimmanci. Har yanzu muna tare da bakinmu na musamman, wato audience mu, inda jim kaɗan su ma za mu ɗan ɗibi ɗaya biyu daga cikinsu mu ji shawaran da za su ba wa ko jama'a na cikin al'umma ko kuma gwamnati. Kafin Hajiya, kin ce?
Yawwa, da kika yi maganan HIV, lokacin da ake cuta mai karya garkuwar jiki, ai duk wayarwa da mutane kai din da aka yi, ai akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje da suka zo suka yi haɗaka. To watakil wannan karan ma in aka ci sa'a, tun da globally abu ne wanda ya fara shawo kowa kai, ya fara matsala ce wanda yanzu duk duniya ana damuwa da ita. Watakil ɗaya daga ce abin da gwamnati za ta yi shine haɗa kai Da su da kuma ƙungiyoyi irin naku, irin namu masu zaman kansu, su fara neman funding.
da su.
Kin san zaki je ki nema, Tallafi daga waje a zo a yi, because tun da yanzu mental health is on the front burner, za ki ga yanzu kowa shi ake duk duniya gaba ɗaya. Za a iya, ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu fara looking at, yanda za a samu awareness creation kamar yadda Arewa 24 yanzu take yi, a samu sauran kafafen yada labarai ma, su rediyo da su ma su ɗauka.
Su ɗauka, gaskiya.
Eh, a samu a ta yayyadawa har
Kamar da yadda aka yi na shi HIV.
Sorry, abin da na fuskanta shine sai lokacin kamar Mental Health Day za a ɗan kirawo mu a rediyo a ce mu zo mu a tattauna a kai.
Shikenan.
Wato Hafsa, a
Daga nan kuma sai a bar shi.
Irin
gurguje ina da tambayar da zan yi baƙuwar, ban san ko a gurguje zaki amsa ba. Wato abin da ya dame ni a rai shine na ga kungiyoyi, ga kungiyoyi nan da yawa ana yi. Amma ke me ya ja hankalinki kika ce bari ki ƙungiya akan mental health?
Oh, ok, ni dai gaskiya ba abu ne tun yanzu nake son na yi ba. An samu walla wurin shekara 15 tun da na gama makaranta nake ta yakinin wannan a raina, saboda akwai wata 'yar uwata ma'aminiyata ta samu depression. Ni akan ta ma na sani depression ɗin. It was so serious a lokacin nan. To kuma babana da yake yayi harkar siyasa, muna ganin mata suna ta shigowa da matsaloli iri-iri. In fact, akwai wata ma da na ga sai ta magana da kanta haka. To tun a nan dai nake ta samun ina son na yi. Ba zan manta ba, Allah ya ji kan kawuna da rahama, Alhaji Bashir Tofa, shine ya ji labarin ma ina son na yi wurin 13 years back haka. Sai yi min magana ya ce, "Ke ba an ce kina son ki kafa NGO akan kaza ba? Ai ya kamata ki, zan ma baki office." To amma saboda ba ni da, Allah ya ji kanshi da rahama, he was very supportive wallahi. Na har yanzu abin yana nan ina. Amma abin da ya hana ni a lokacin, rashin sanin daga ma ina zan fara. Kuma ina dab da aure, ina tunanin mai gidana ba ma lallai ya bar ni ba. Kuma mu impression ɗin da ake ba mu, NGO ana tafiye tafiye.
Haka ne.
In ce zan yi aure, mijina ma ba zai bar ni in wannan abin ba. To amma kuma ina daɗa girma, ina ganin matsalolin mata a rayuwa. Kuma in an zo haihuwan nan, yawanci ana faɗa depression.
Haka ne.
Ana samun antenatal da kuma postnatal, Postpartum depression.
Postpartum.
So duk irin wa'annan sai dai da tayan min da wannan yaƙinin in tashi fa in yi din. I need to do something kafin Allah ya ɗauki raina. Ko haka ne ringa ji. To shine just 3 years back sai na taso na ce kawai dai zan taking Allah, in Allah da Allah zai min jagora in san inda zan yi heading a hankali. To abin da ya tayar min da shi Bayan da shi, shi yasa sai na including.
background ne? Amma this is interesting.
Wannan ne.
Yadda kike magana, Yadda kike magana kamar you are coming from a health
Fashion.
Haka.
background.
Fashion ne.
Dr. Asma'u ta taɓa ce mu wai ai da psychiatry ma na karanta.
Gaskiya.
So amma dai da all included, ko kun hau website ɗin mu da za ku ga su Dr. Asma'u ne a team ɗin da counselors haka. Saboda I cannot do it an ce wai ai saboda I need all of them, duk tare muke abubuwan namu.
Alhamdulillah. Duba da yanayin lokaci, bari ko a cikin baƙinmu na musamman, audience ɗinmu.
Amma da Allah in ba Za a dawo, to shikenan.
Za mu dawo.
Za a ɗan dawo.
Wanda zai dan bada shawara a gurguje.
A gurguje.
Wane ne abin magana yake hannun shi? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum.
Sunana dai Nazifi Bello Abdullahi, wanda aka fi sani da Nazi.
To, Nazi.
To hakika wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci ne. Kuma na ji daɗin yadda ake tattaunawa a wannan dandali akan wannan maudu'in. Ni ina da ɗan tsokaci akan wannan maudu'i da ake tattaunawa. Wannan larura ta rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ko tunani, ni ina ganin kamar ba wai gaba ɗaya ta hallaka akan mata masu aure ko samari ko 'yan mata ba. To abin kamar har yara ƙanana yana taɓawa a yadda na ɗan yi tunani. Saboda dalilin na faɗa haka, za ki ga akwai yara mata ƙanana ko maza waɗanda iyayensu a ko sun rasu ko kuma ba sa tare da iyayensu mata. So watakila matan da suke gidan ba sa ɗaukar responsibilities ɗinsu yadda ya kamata. Za ki ga watakila ba sa ba su kula ta musamman ko su ja su a jiki, ta yi ko suna irin azabtar da su ko wahal da su haka. Tunda ni abin da ya sa na faɗa ka, akwai lokacin da wani aboki na haka yana da ɗa, to ya yi tafiya, sai ke cewa in ɗan wakilce shi a taro da ake na iyayen yara a makarantu Na boko.
makarantu.
So da na je nake sai muke magana da malamar, ta ce dama ta daɗe tana so ta zo wannan lokacin ya zo, tana da tambaya saboda wannan yaron akwai abin da yake damunsa. Sai nake ce mata to, ta ce babban abin da yake damun yaron nan tunani. Shi kaɗai a aji sai ya zauna sai ya shiru, wani lokacin ma sai ta ga yana kuka, sai ta tambaye shi menene.
Akwai matsala.
Sai take cewa to wannan abin tana so ta ji mahaifiyarsa tana da wani, tana kula da wannan abun kuwa. To ita bata san cewa yaron mahaifiyarsa ma ta rasu ba.
So ni da nake tare, ni na san abokin nawa.
Gaskiya wannan magana da kai yana da matuƙar muhimmanci, amma ka san lokaci muke amfani da shi.
Yau wato yaron yau sai take cewa yaron yanzu tunani ya mai yawa.
Afuwan.
Ya, na'am.
Ya haƙuri. Mun gode. To, mun fara shirin nan na ɗaya tabarmar shirin don saboda daƙiƙun da muke da su yanzu sun zama 'yan kaɗan.
Gaskiya.
So a gurguje sai a fara ba da shawarwari. In fara daga hannun dama ne ko hagu? Hajiya, bismillah.
Ya Dama ko sai ya tafi. To, ni kika ba to oga. To ni dai gaskiya shawara ta yana nan dai a koma yanda aka saba yin abu a da, gwamnati ta shigo ta yi aiki, ta yi haɗaka da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kuma yana da kyau ma'aikatar ilimi da ma'aikatar sadarwa, Ministry of Information, su ma su shigo cikin wannan abin. Sannan akwai abin da ake ce mishi Open Government Partnership, OGP. Shi ma ya kamata ƙungiyar ki duk ta haɗu da waɗannan ƙungiyoyin a yi gaba ɗaya, saboda wani lokacin ƙungiyar guda ɗaya za ki ga Akwai wahala.
Ba za ta iya.
Wani a wata ƙungiya guda ɗaya mutum ɗaya zai iya hankiɗa abu da yawa ki ga ya faru. Amma yana da kyau saboda mahimmancinsa yanzu da ike nema, kar izo ya zame mana tashin hankali, kai zama mana annoba, ai wa tufkar hanci.
Aisha, bismillah.
To Wato Anti Halima ta taɓo fannin gwamnati, to bar na taɓo ɗaya fannin, wato mu kanmu al'umma generally. Kin san duk da ake maganan gwamnati, su wane ne gwamnati? Mu ne gwamnati. Mu muka kafa gwamnatin, kuma mu muke zuwa mu zaɓi waɗanda muke so akan gwamnati. To duk yunkurin da muke so mu ga gwamnatin ta yi, mu ma sai mun motsa. Kamar abin da ake cewa kana da buƙata wurin Allah ne, sai ka tashi ka yi addu'a.
Haka ne, shi ma ya ce tashi taimake ka.
Duk yanda ka kai ga Allah biya maka bukatunka, sai ka hada da addu'a. To kazalika duk yanda muka kai ga muke son gwamnati ta fito ta mana gwangami, mu ma sai mun fara daga mu kanmu. Dole sai mun yi ƙoƙari mu kanmu mun gyara kanmu.
Gaskiya ne.
Ke a matsayinki na uwa, dibi ɗanki da wa yake mu'amala, suna shiri, ana abubuwa, duk wannan sai ki ga yana kawo mana ci gaba akan wannan abubuwan da muka sa a gaba.
Rukayya.
Yawa, shi yasa ne ce mostly cututtukan suna yawa, suna tasowa daga yaro, kuma abin ya ci gaba har ya girma.
Shawara.
Shi yasa ake son a tackling abin tun yana ƙarami din. Shi yasa ma muke wannan seminars din, saboda yadda aka taso da mutum, ko wannan fadace fadacen ma da nake gaya muku, uwa da uba suna yi a gaban yara, sai su taso da wannan anxiety, depression, su kasa bacci, insomnia, phobia da sauransu.
Sosai ma.
Kin gani? To kuma su zama su kansu they are violent ma, saboda sun ga ana yi. So it's good a ce ana sa ido sosai akan yara, kuma ana kula. Kuma kai in ka san ɗanka yana da matsala, ka kai shi asibiti, kada ka ta riƙe shi a gida. Ana son a yi tackling abin da wuri, ko ba haka ba? Su kuma gwamnati, da Allah ina son magana akan primary health care mu. Ya kamata a integrating mental health a cikin primary health care mu, centers mu.
Good one kuwa.
Saboda
Gaskiya wannan magana da kika yi is very important.
yawa, saboda 'yan rural areas ba sa samun wani mental health services gaskiya.
Gaskiya.
In kuka kula ma su kansu yawa, psychiatrist ɗin da muke da su ba su da yawa.
'Yan ƙauyuka kenan.
We have about 300,000 psychiatrists for the whole of Nigeria.
To, alhamdulillah. Kin san
To shi kenan, abin shi haka.
To, Rukayya Tofa, muna matuƙar godiya da kika kasance tare da mu. Da fatan kuma mun ƙara gayyatan ki za ki zo wannan teburi mai albarka. Sai kuma bakinmu na musamman, audience mu kuma muna matuƙar godiya. Kun san yanayin lokaci. Kin san in ba haka ba da kowa ɗai ɗai sai an yi tambaya, amma abin namu ne yaya ma yake tafiya TikTok.
TikTok ne, TikTok ne.
Yawwa. To, godiya ta musamman ga tashar Arewa 24 da wannan gangami da ta yi na wayar da kan al'umma akan lafiyar ƙwaƙwalwa. Daga wurin mu da muka gabatar da shirin da kuma bakinmu na musamman da waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da kuma ita kanta shugaban shirin, muke cewa ku kasance tare da mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka muke ce muku bisalam.
Bisalam.